Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin India da Pakistan bayan ƙasashen biyu sun kai wa juna hari da jiragen yaƙi marasa matuƙa. A karo na biyu, manyan limaman ɗariƙar Katolika sun gaza cimma matsaya akan zaɓen sabon Papa Roma bayan ƙuri'ar da suka sake kaɗawa da yau da safiyar yau Alhamis. A Najeriya, 'ya'yan tsohuwar jam'iyyar CPC waɗanda suka kafa jam'iyyar APC da ke mulki a yanzu sun ce za su ci gaba da dunkulewa a cikin jam'iyyar tare da bayar da cikakken goyon bayan su ga tafiyar gwamnati mai ci. To har yau dai a Najeriya, rahotanni daga jihar Zamfara sun tabbatar da kisan wasu manyan 'yan bindiga da suka addabi yankin bayan ba ta kashin da aka yi tsakaninsu da jami'an tsaro.
Faɗan da aka yi tsakanin jami'an tsaro ne da waɗannan ɓarayin dajin waɗanda suka fito daga dajin Wuya da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara. To a nan ne aka yi wannan artabu inda su jami'an tsaron Allah ba da nasara aka kashe waɗannan ɓarayin da dama.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda a yau ake sa ran fara jigilar maniyatar ƙasar zuwa ƙasar Saudiya. Amma kafin nan sai Badamasi Abdulkadir Muktar ya karanto labaran duniya.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗar tsakanin India da Pakistan. A karon farko ƙasashen biyu sun kai wa juna hari da jiragen sama marasa matuki a wurare da dama, ciki har da barikin soji.
The Pakistani military said it had shot down 25 drones from India that violated its
Wakilin BBC ya ce rundunar sojin Pakistan ta ce ta harbo jiragen India 25, wasu a yankin Kashmir. Ita ma India ta ce ta lalata na'urar kare harin jiragen sama marasa matuki na Pakistan da kuma harbo jirgi marasa matuki guda ɗaya. Dakarun Isra'ila sun tilasta rufe makarantu uku da hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke amfani da su a birnin Kudus. Lamarin ya sa ɗaruruwan ɗalibai sun daina zuwa makaranta. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce Isra'ila ta kuma tura 'yan sanda zuwa makarantun uku. Wata doka da Isra'ila ta yi a bara ta haramta ayyukan hukumar a yankunan da suka hada da birnin Kudus da kuma Gaza. Hukumar Falasɗinawa ta ce matakin Isra'ilan ya saɓa wa 'yancin ƙananan yara na neman ilimi. Gwamnatin Isra'ila dai ta ce wato ta yi zargin hukumar da rashin adalci a ayyukanta tsakanin ɓangarorin biyu. Manyan limaman ɗarikar Katolika sun gaza cimma matsaya kan zaɓen sabon Paparoma bayan ƙuri'a da suka sake kaɗawa da safiyar yau Alhamis. An samu tabbacin hakan ne bayan ganin tashin bakin hayaki daga hasumiyar zauren Sistine, wajen da aka killace manyan limaman domin zaɓen sabon Paparoman. Limamai 133 za su kaɗa ƙuri'a har sau biyu nan gaba kafin zaɓen sabon Paparoman wanda zai gaji Paparoma Francis. Dole ne wanda zai zamo Paparoman ya zamo ya samu goyon bayan kashi 2/3 na manyan limaman da suke zaɓen. To kuna shan labaran duniyar daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Rasha Vladimir Putin da takwaransa na China Xi Jinping sun yi abin da suka kira ganawa mai armashi a fadar Kremlin. Sun yi ganawar ne gabanin faretin tunawa da ranar da aka kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a Moscow. Shugabannin sun yi alƙawarin ɗaukar matakan inganta alaƙa tsakaninsu. China ce dai babbar abokiyar cinikayyar Rasha, kuma sun yi fice wajen kasuwancin mai a tsakaninsu. Kwanaki 5 a jere mayaƙan RSF sun ci gaba da kai hare-hare da akan dakarun Sudan, lamarin da ya tilasta wa fararen hula guduwa daga birnin Port Sudan. Hare-haren da suke kaiwa da jiragen sama marasa matuki sun karkata ne akan barikin soji ruwa da kuma depo-depo ɗin mai a kudancin ƙasar.
On Tuesday, the army-backed government severed ties with the United
Wakilin BBC ya ce a ranar Talata gwamnatin Sudan da su rundunar soji ke goyon bayanta ta sanar da yanke hudda da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa saboda zarginta da tallafawa mayaƙan RSF. Ofishin jakadancin China a Sudan ya umarci 'yan China su fice daga ƙasar cikin gaggawa har zuwa lokacin da ƙura za ta lafa.
Ofishin ya yi gargaɗin cewa za a samu ƙarancin ruwa da lantarki da kuma man fetur a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Ana ci gaba da kai ruwa rana tsakanin India da Pakistan, inda a karan farko ƙasashen biyu suka kai hare-haren jirage marasa matuka a wurare daban-daban da suka hada da sansanonin soji. Pakistan dai ta ce ta harbo jiragen India guda 25, har da wasu da ke nesa da yankin Kashmir da ake takaddama a kai. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A ranar Laraba, bayan jerin hare-harenta na farko, Indiya ta yi ƙoƙarin kaucewa kayayyakin sojin Pakistan. Indiya ta kuma ce ta kakkaɓo jirage marasa matuƙa da Pakistan ta harbo. Duk da dai 'yan siyasa da dama a Indiya da Pakistan na ta bayyana aniyarsu na shawo kan lamarin, zuwa yanzu ba su taɓuka abin a zo a gani ba domin ciki alkawuran da suka ɗauka. Indiya da Pakistan sun zargi junansu da amfani da jirage maras matuƙa da makamai masu linzami wajen kai hari kan kayayyakin sojin junansu. Sojojin Pakistan sun ce sun harbo jirage maras matuƙa 25 na Indiya da suka shigo sararin samaniyarsu. Sun ce harin ya hallaka farin hula ɗaya ya kuma jikkata sojoji huɗu. Wani mai magana da yawun sojojin, Laftanar Janar Ahmad Sharif, ya ce sun harbo jirage maras matuƙa a wurare da dama.
Last night, that is the night of 7th and 8th May, India has undertaken yet another blatant military act of aggression against Pakistan by sending Harop drones at multiple locations.
Ya ce, a daren jiya, wato daren 7 da 8 na watan Mayu, Indiya ta ƙara kai wasu hare-hare kan Pakistan, inda ta aike da jirage maras matuƙa samfurin Harop kan wurare da dama.
Pakistan Armed Forces, being in a high state of alert and vigilance, have so far neutralized 12 Harop drones at various locations.
Zuwa yanzu dakarun sojin Pakistan waɗanda ke cikin shirin ko-ta-kwana sun kakkaɓo jirage maras matuƙa 12 samfurin Harop. Sai dai Indiya ta ce tana mayar da martani ne kan ƙoƙarin Pakistan na kai hari kan kayayyakin sojinta cikin dare. Indiya ta kuma ce ta sami sahihan bayanai cewa hare-harenta sun kakkaɓo na'urar kare sararin samaniya na Pakistan. Zuwa yanzu dai ba a tabbatar da sahihancin bayanan ƙasashen biyu ba. An dai rufe kasuwanni a ƙasashen biyun saboda ƙaruwar fargaba a tsakaninsu.
Ta gaida Aisha Aliyu Jafar. Da yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar suka bayyana kisan wasu manya-manyan shugabannin 'yan fashin daji da suka addabi jama'ar yankin. Wato kisan Kacalla Auta da Kacalla Jibji da Kacalla Rijiji ya zo ne bayan wani kwantan bauna da jami'an tsaro suka yi musu a kusa da Mai Kwainiga mako guda da ya gabata. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Bayan wannan karin battar ƙarfe tsakanin barayin dajin da jami'an tsaro, da dama daga cikin barayin dajin sun kwanta dama, ciki har da wasu gaggan shugabannin 'yan fashin dajin. Manir Sani Furagarke wani mai bincike ne kan ayyukan barayin daji a jihar ta Zamfara, ga kuma ƙarin bayanin da ya mani.
Faɗan da aka yi tsakanin jami'an tsaro ne da waɗannan ɓarayin dajin waɗanda suka fito daga dajin Wuya da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara, inda suka kawo hari a ƙauyen Mai Kwaniga da ke yankin Jangebe a ƙaramar hukumar Talatan Mafara. To a nan ne aka yi wannan artabu, inda su jami'an tsaron da kwai jami'an tsaro na soja da kuma Community Protection Guard da kuma Vigilante. Allah ba da nasara aka kashe waɗannan ɓarayin da dama. Daga cikinsu kuma akwai manyan jagororinsu waɗanda suke kula da tawaga ta ɓarayin dajin: akwai Kacalla Auta Jijji, akwai Kacalla Sagidi, akwai Kacalla Rijiji. Waɗannan kusan su ne suke iko da wannan dajin na yankin Wuya da ke ƙaramar hukuma Anka. Aƙalla dai an kashe ɓarawo daga 40 zuwa abin da ya sama waɗanda aka iya gani kenan, banda wanda suka ɗauka suka tafi da su.
Wanne ya yi suna daga cikinsu?
Idan aka faɗi wannan Kacalla Jijji ɗin, ai kusan kowa ya san shi a wannan yankin, kusan da hararen da ake kaiwa a wannan yankin na ƙaramar hukumar Mafara da wani yanki na Maru da Anka, yana cikin waɗanda suke jagorantar kai waɗannan hare-haren. Ya fita sosai gurin munanan kai hare-hare. Akwai hare-haren da suka kai a Mai Kwanigan da kuma Jangebe, inda suka kashe mutane suka kuma yi garkuwa da su.
Irin su ƙauyen Bobo ɗin nan.
Kuma wane lokaci ne wannan lamari ya faru?
Ya faru ne tun ranar 1 ga watan Mayu ɗin nan, ranar Alhamis da ta wuce. Sai sannan a hankali bayanai suka rinka fitowa na adadin da aka samu da kuma su kansu waɗannan manyan da aka kashe.
Daga ɓangaren gwamnati, Mustapha Jafar Kaura shine babban jami'i na musamman ga gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, kan kafofin watsa labarai. Ya kuma tabbatar min da faruwar wannan lamari.
Wannan al'amari gaskiya ne ya faru a wani ƙauye da ake ce ma Mai Kwanuga, kamar ya kwana biyu ma da faruwa. Wa'annan 'yan ta'adda da suka kai kusan 100 ma da wani abu sun fito daga ɓangaren Bagega, haɗin gwiwar sojojin Najeriya da askarawa da kuma ainihin 'yan sa-kai suna suka musu kwanton ɓauna, kuma cikin yardar Ubangiji aka samu nasarar kassara ɓarawo ya hi 70 waɗanda suka kwanta hagu. Ka akwai kacalloli manya-manya iya waɗanda suka kwanta hagu irin su Kacalla Jijji, akwai su Sagigi, suna nan zai yawa waɗanda suka addabi yankunan can na Talatan Mafara da Anka, Bukkuyum, daji na Gandu, wajajen Adabka.
Ana iya cewa yanzu kenan mutane sun samu lahiya baki ɗaya.
Ai duk sadda aka samu nasarar gagarumin ainihin hari irin wannan, za a daɗe waɗannan yankuna za ka ji su tsaye, saboda shugabannin kacallolin an wace su, dabobin sun tashi sun bar aiki, kuma kowa ya mutu a gurin. Fatan mu dai a nan shine Allah Ubangiji ya ci gaba da ainihin ba waɗannan jami'an tsaro damar yi masu irin wannan kwanton ɓauna.
Jihar Zamfara ta kasance ɗaya daga cikin jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya da 'yan fashin daji suka fi addaba jama'a. Abu da Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro sai mu je ga batun siyasa duk dai a Najeriya, inda yunkurin samar da babban jam'iyyar adawa da za ta iya tunkarar jam'iyya mai mulki wato APC ke ƙara dusashewa, kasancewa 'ya'yan ƙungiyar wato 'ya'yan tsohuwar jam'iyyar CPC waɗanda suka taru suka kafa jam'iyyar ta APC da ke mulki a halin yanzu ke cewa za su ci gaba da dunkulewa a cikin jam'iyyar tare da bayar da cikakken goyon bayansu ga tafiyar gwamnati mai ci. Wannan dai na faruwa ne a daidai lokacin da bayanai ke cewa wasu daga 'ya'yan tsohuwar jam'iyyar ke ikirarin cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta mayar da su saniyar ware. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
'Ya'yan tsohuwar jam'iyyar CPC a lokacin wani taro da suka gudanar a Abuja a yau sun bayyana wannan matsaya tasu ne ƙasa da shekara 2 a gudanar da babban zaɓen ƙasar, baya ga gangamin da aka ga jam'iyyun adawa na yi na ƙoƙarin haɗewa domin kada jam'iyya mai mulki. To sai da duk da yadda aka ga wasunsu a kwanan nan na bayyana cewa an mayar da su saniyar ware, a wannan karon sun buga kafa ƙasa sun ce suna nan tare da jam'iyyar APC, abin da ake ganin ya kore duk wani ikirari da wasu mambobin tsohuwar jam'iyyar ke yi. Sanata Hadi Sirika na daga cikin waɗanda suka samar da jam'iyyar APC, yana cewa ba za su taɓa barin jam'iyyar da suka rena da kansu ba bayan har ta zama cikakkiyar iya.
Mu ne babban ginshikin kafa jam'iyyar APC. Ba ka gina gida ka bar wani ya shiga ka fita. Idan yana ruwa sai ka gyara inda yake ruwa. Idan wani abu ya kama barazana sai ka kare, saboda abunka ne, naka ne, ba na wani ba ne, ba za ka bari wani ya zo ya maka kane kane ba. Mu ne awwalan wato jajircewar adawar siyasar Najeriya abadan. Tun da muka fara adawa muka dinga yi shekara 20 sai da muka ci gwamnati, kuma muna cikin wannan jam'iyya.
A 'yan watannin nan dai an samu wasu jigajigan siyasa da suka bar jam'iyyar ta APC, cikinsu kuwa har da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda ya bayyana cewa jam'iyyar ba ta kwatanta adalci tsakanin 'ya'yanta duk kuwa da ɗawainiyar da suka yi mata. Amma a cewar tsohon gwamnan jihar Nasarawa Alhaji Tanko Almakura, hakan ba gaskiya ba ne.
Abubuwa da ake faɗi da waɗansu ƙarairayi da ke faruwa game da ainihin jam'iyya tamu, wanda waɗansu wanda suka bar fati ɗin suna maganganu wanda zai kawo wani rudani game da kasancewan wannan siyasa tamu wa jam'iyya tamu ta CPC a APC. Manya-manya da muka kira wanda suka zamanto wani da wani wanda aka kafa wannan fati, su suka zo don su jaddada ma mutanen ƙasar nan cewa mu wanda muka fito daga CPC muka yi haɗin gwiwa muka yi APC, muna tare kuma ba wani rawan kafa, muna goyon bayan wannan gwamnati na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, muna kuma cikin APC tsumbul.
Kazalika duk da yawan korafin da ake samu na yadda gwamnatin APC ke tafiyar da mulkinta da suka hada da matsalolin tsaro da koma bayan tattalin arziki da talauci da sauransu. Na tambayi Sanata Ahmed Babba Kaita ko me zai ci game da wannan yunkuri na 'ya'yan tsohuwar jam'iyyar APC da ke bayyana ci gaba da goyon bayan APC a maimakon fitowa fili su bayyana damuwarsu game da yadda gwamnatin ke tafiyar da lamuranta.
To cikin 'ya'yan yanzu sun kashi kashi biyu.
Akwai kashi guda wanda suka taho da aƙidun ita APC ɗin na kare haƙƙin talaka, na kawo canji, na hana almundahana, cin hanci da rashawa da sauran irin waɗannan illoli. Akwai kuma waɗanda 'ya'yan nata ne amma yanzu sun zama 'yan jari hujja. An ba su mukamai, sun yi gwamnoni, waɗansu sun yi ministoci, waɗansu sun riƙe mukamai, sun san daɗin kuɗi, sun san daɗin mulki. Yanzu sun gwammace su bi wannan gwamnatin da take gallaza ma mutane domin su ma su samu inda suka makale. Wannan yunkuri da suke yi ba wani abu bane ba illa tsorata cewa an samu kyakkyawan opposition wanda zai yi kokowa da ita wannan gwamnatin wanda muke tunani za a kai ƙasa.
Kwanan nan dai manyan 'yan siyasar ƙasar da masana na ci gaba da kiraye-kirayen kauce mayar da ƙasar a ƙarƙashin tsarin jam'iyya ɗaya, to ma ba masu yawan canza sheka zuwa APC ba, kamar yadda gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori tare da 'yan majalisar jihar suka yi. Cikin masu wannan kiran na baya-bayan nan har da tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, wanda ya ce babbar illa ce mayar da ƙasar ƙarƙashin tsarin jam'iyya ɗaya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kamo ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2:15 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda a yau 8 ga watan Mayu ne ake sa ran jirgin farko na maniyatan ƙasar zai tashi zuwa ƙasar Saudiya. Kamfanonin jiragen sama guda uku daidai aka zaɓa a hukumance don jigilar maniyatan ƙasar da adadinsu ya kai 9,534. Raguwar tawagar maniyata 3,324 za a jigilar su ne ta hanyar amfani da jiragen sama masu zirga-zirgar yau da kullum a wani ɓangare na tsarin tabbatar da jigilar maniyatan cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
An ƙaddamar da aikin jigilar maniyyatan jamhuriyar Nijar kin zuwa ƙasar Saudiyya a hukumance yayin wani bikin sanya hannu da aka yi a jiya a cibiyar hukumar kula da aikin hajji da umara Koho, ƙarƙashin jagorancin kwamishina mai barin gado Sheikh Ali Ben Salah Hamuda. Wannan muhimmin mataki ya tabbatar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara 2025 tare da shirin jigilar maniyyatan jirgin farko a wannan Alhamis. Madam Bubakar Hajiya Hindatu, ɗaya daga cikin masu kamfanonin shirya aikin hajji da umara, ta yi ƙarin bayani kan wannan batu, tana cewa.
Bana alhamdulillah gwamnatin Nijar sun zaɓa mana kamfani uku. Insha Allah za su kai zirga-zirgar aikin hajji da umra bana, za a taya maka a dawo a kai alhazanmu.
Ta hakan ne kuma Hajiya Hindatu ta kira ga maniyyatan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da su dage su ma ƙasa addu'a duba da halin da take ciki.
Cikin wanga halin da ƙasar mu take yau, ya kamata a ko da an shiga jirgi an ji an ce jirgi zai kula shi, to su hara ma ƙasa addu'a, su ma iyalinsu addu'a, su ma kowa da kowa musulmi na duniya a musu addu'a. Kuma na roƙon su in an taimaka a yi tsafta.
Shi ma a nashi ɓangare kwamishinan hukumar ta Koho mai barin gado Sheikh Ben Sala ya yaba da ingancin haɗin gwiwa da kamfanonin jiragen sama da kuma na hukumar alhazai, wanda ya bayyana cewa
C'est à nous maintenant d'apposer notre signature pour faire de ce contrat un acte légal.
sa hannun da suka yi a madadin gwamnatin ƙasar ta Nijar ne ya tabbatar da ingancin kwangilar jigilar alhazai, inda kuma ya yi addu'ar ganin kamar yadda aka shirya hajji a shekarar da ta gabata, a bana ma alhazan ƙasar ta jamhuriyar Nijar za su samu sa'ida da kyakkyawar kula fiye da shekarar da ta gabata.
En vue, par la grâce de la contrainte et miséricorde, de voir nos pèlerins transportés dans les conditions les meilleures vers les terres saintes de Médine et de la Mecque et de revenir dans les conditions encore meilleures.
Ya kuma bayyana fatan ganin duka wani mahajjacin ƙasar ta Nijar a duk inda yake ya dawo kan lokaci cikin ƙoshin lafiya da murmushi a leɓo da kuma sanyin zuciya da hajji karɓaɓɓiya.
L'année passée, les choses se sont passées dans des conditions assez acceptables. Notre prière est que cette année, les choses se fassent.
Ta gaida Tchima Illa Issoufou. To yanzu kuma bari mu leƙa wato ƙasar Sudan, inda dakarun ƙungiyar IS wato RSF suka shafe kwanaki 5 a jere suna kai hari a yankunan da ke ƙarƙashin ikon rundunar sojin Sudan, lamarin da ya tilasta wa fararen hula da dama tserewa daga birnin Port Sudan. Jiragen yaƙi mara matuƙa dai sun kai hari kan sansanonin sojojin ruwan ƙasar da kuma ma'ajiyar man fetur da ke yankin kudu. Ofishin jakadancin ƙasar China da ke Sudan ta yi kira ga 'yan ƙasarta da su hanzarta ficewa daga ƙasar sakamakon ƙara taɓarɓarewar lamarin tsaro. Ga fassarar rahoton Richard Hamilton.
Babban sakatare a Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana damuwa a game da hare-haren da aka kai da jirage marasa matuƙa a birnin Port Sudan, yana mai cewa hakan na ƙara rura wutar rikicin wadda kuma za ta kai ga samun asarar rayukan fararen hula da dama da kuma ƙara lalata ababen more rayuwar da suka rage. Yayin da rikicin ke ƙara tsananta a yankin Darfur da wasu sassan ƙasar, birnin Port Sudan da gabar tekun Bahar Maliya sun zamo tudun mun tsira da kuma matattarar ƙungiyoyin agaji.
Sannan kuma an samar da sansanonin 'yan gudun hijira a wurare da dama domin tsugunar da mutanen da suka rasa muhallansu. To sai da kuma a yanzu komai ya sauya, inda a kwanakin baya-bayan nan ake kai hare-hare musamman a birnin na Port Sudan. Akwai rahotannin da ke cewa hare-haren da aka kai da jirage marasa matuƙa sun kona depo-depo a birnin Kotsi da ke kudancin jihar White Nile, ko da yake mayaƙan RSF ba su ce komai ba game da harin. To amma suna ƙara zafafa hare-haren da suke kaiwa tun bayan da suka rasa ikon birnin Khartoum a watan Maris ɗin da ya gabata. A ranar Talatar da ta gabata, sojojin ƙasar ta Sudan suka kwance duk wata alaƙa da haɗaɗɗiyar daular Larabawa, inda suke zarginta da samar da makamai ga mayaƙan RSF. Ko da yake ta sha musanta cewa tana samar da makaman. Duk da rahotannin da ake samu daga ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu 'yan siyasa Amurka da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasashen waje. Yakin da ake ya raba ƙasar da ya gida biyu, inda sojojin da ke mulkin ƙasar ke riƙe da arewaci da gabashi da kuma tsakiyar ƙasar, yayin da mayaƙan RSF kuma ke iko da kusan yankin Darfur da kuma wasu ɓangarori na kudancin ƙasar.
Na gaida Aisha Sharif Baffa da fasar rahoton Richard Hamilton. Majalisar Tarayyar Turai ta yi kira da a gaggauta sakin jagoran adawa a ƙasar Tanzania, wato Tundu Lissu, ba tare da wani sharaɗi ba, wanda ke fuskantar tuhumar cin amanar ƙasa. A watan da ya gabata ne dai aka kama Mr. Lissu, wanda ke jagorantar babban jam'iyyar adawa ta Chadema, a wani mataki da ƙungiyoyin masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama suka kira wani yunƙuri da ke da alaƙa da siyasa, yayin da babban zaɓen ƙasar ke ƙara matsowa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A ƙudurin da 'yan majalisar dokokin Turai suka cimma a zamansu na jiya, sun nuna damuwa akan tuhumar da ake wa jagoran 'yan hamayya na ƙasar Tanzania Tundu Lissu. Suna masu cewa zargi ne da bashi da tushe kuma wani yunƙuri ne na daƙile 'yan hamayya. Game da haka ne suka yi kira ga mahukuntan Tanzania da su tabbatar da tsaron lafiyar Mr. Lissu tare da yi masa adalci a shari'ar da za a yi masa, sannan su ba shi damar samun wakilci. 'Yan majalisar dokokin Tarayyar Turai sun kuma kira gwamnatin ƙasar Tanzania da ta ba jam'iyyar Chadema damar shiga zaɓukan ƙasar tare da tuntuɓar masu ruwa da tsaki wajen yi wa tsarin zaɓen ƙasar kwaskwarima. A cewar su, wannan shine zai tabbatar da ɗorewar mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Haka kuma ƙudurin ya nemi mahukuntan Tanzania su kawo ƙarshen kame da cin zarafin da ake wa 'yan hamayya da 'yan jarida da ma'aikatan ƙungiyoyin farar hula da kuma masu kare haƙƙin ɗan adam. Sai dai kawo yanzu mahukuntan Tanzania ba su ce komai ba kan ƙudurin, duk da cewa ya samu goyon bayan masu fafutuka. Sai dai a ɗayan ɓangaren, wasu magoya bayan jam'iyya mai mulki a ƙasar ta Tanzania sun zargi Mr. Lissu da ɓata sunan ƙasar. A ranar 19 ga watan da muke ciki ne ake sa ran za a fara shari'ar jagoran 'yan hamayya na Tanzania. Sai dai idan kotu ta sami Mr. Lissu da laifin cin amanar ƙasa, wataƙila a yanke masa hukuncin kisa.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. Jami'an tsaron Isra'ila ɗauke da makamai sun rufe wasu makarantun Falasɗinawa guda uku a gabashin birnin Kudus da Isra'ila ta mamaye, lamarin da ya tilasta wa ɗaruruwan ɗalibai komawa gida. Matakin da na zuwa ne bayan haramcin da Isra'ila ta yi wa hukumar kula da Falasɗinawa 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNRWA, ta fara aiki a farkon wannan shekarar. Ga rahoton, wato ga fasar rahoton Yolande Knell.
Hotunan bidiyo sun nuna wasu ɗalibai mata suna rungumar juna a wajen wata makaranta da ke sansanin 'yan gudun hijira na Shu'afat. Dakarun Isra'ila sun zagaye makarantu uku a sansanin jim kaɗan bayan sun soma karatu. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da ɗalibai 550 'yan shekara 6 zuwa 15 ne ke wurin a lokacin, kuma an tsare ɗaya daga cikin ma'aikatanta. Hukumar ta kuma ce an aika jami'an 'yan sandan Isra'ila wasu ƙarin makarantu uku a gabashin birnin Ƙudus, waɗanda a nan ma suka tilasta musu korar ɗalibai gida. Hukumomin Falasɗinawa sun yi Allah wadai da rufe makarantun da Isra'ila ta yi, inda suka ce hakan take 'yancin yin karatu ne ga yara. A bara, Majalisar Dokokin Isra'ila ta amince da dokokin da ke haramta hulɗa tsakanin jami'an Isra'ila da hukumar, da kuma haramta ayyukan hukumar a cikin Isra'ila.
Ta gaida Aisha Aliyu Jafar da fasar rahoton Yolande Knell. To duk da cewa suna da makarantun firamare da suke ɗaukar karatu kyauta, yara a Malawi na fuskantar koma baya. Akwai ƙarancin malamai da kuma kayan aiki na yau da kullum.
A cewar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta UNESCO, kusan kashi 90 na waɗannan yara ba sa iya karanta jimla mai sauƙi tun suna da shekara 10. Don haka gwamnati a Malawi ta yanke shawarar neman mafita. Ga fasar rahoton Myra Anubi a lokacin wata ziyara da ta kai ga wata makaranta a karkara da ke kudu ga Lilongwe, wato babban birnin ƙasar.
Ukakhala zoti sunalandire kumangoyimika dzanja.
A gabana ɗalibai 56 ne, kowannensu yana karɓar kayayyakin makalkalawa a kwamfutar hannu ta tablet. Waɗannan yara an tanadar musu da wurin zama mai ɗan tazara da 'yan uwansu sahu-sahu. Wajen ya yi shiru, kowa ya mayar da hankali kan na'urar tablet ɗin. Sai dai duk da cewa suna ɗaukar darasi ne, amma kuma wannan ɗakin ba shi da tebura, babu kujeru. Sai dai a yi masa tanadin allunan kwamfutocin tafi da gidanka waɗanda yaran ke ɗokin yin amfani da su.
Tiye ndichotse tiyambiranso wani.
Shamin Hassan, ɗaya daga cikin malaman da ke koyar da yaran ne a makarantar. Ta sa yaran a gaba suna riƙe da ƙananan kwamfutocin hannu, kowanne ya makala 'yar na'urar sauraron sauti a kunnensa. Ita ce malamar koyar da karatun dijital ta kwamfutar hannu. Wata malama ta bayyana, sunanta Alefa.
So every time you get an answer correct, a tick appears on the screen.
Yes.
Now you have to put all the balls inside the box. Okay.
Ɗaliban kan danna allon kwamfutar hannun don fara amfani da ita. Tana nuna musu cewa sun shiga mataki na uku wajen laƙantar darasin. Don haka duk lokacin da aka samu amsa daidai, sai wata alama ta bayyana kan allon cewa kun ci jarabawar.
Balls inside the box. Okay.
Yanzu dole ne ku sanya duk kwalaye a cikin akwatin. Don haka wasu daga cikin waɗannan darussa na kai tsaye ne, amma wasu daga cikinsu na wasanni ne. Ya kamata mu karanta haruffa, ana ɗora su kan wasu darussa domin sanin yadda ake ƙarawa da tarawa da rarrabawa da kuma ninkawa.
To add, divide, even multiplications.
A tsawon rabin sa'a a kowace rana, waɗannan ɗaliban na ɗaukar darasin lissafin cikin harshen su na gida. Amma ɗan shekara 11 ya gaya min dalilin da yasa yake son yin karatu da kwamfutar hannu.
Chimene ndimachikondetsetsa mu tablet.
Abin da na fi so shine koyon lissafi, musamman rabawa. Misali, idan akwai mangwaro guda 10, yara biyar, nawa kowannensu zai samu?
Kwamfutocin hannu sun zama ruwan dare gama gari a sassa da dama na duniya, amma a yankunan karkara ana yi musu kallon wata sabuwar duniyar fasaha ce, kuma suna zabura tare da cusawa yaran sha'awar amfani da su sosai. Lloyd Gutsu shine babban malami a nan.
After the tablet sessions being introduced here, the enrollment rise up to 100%.
Bayan an gabatar da waɗannan kwamfutar hannu ga ɗaliban, rijistar yawan ɗaliban da ke ɗaukar karatu ya kusan kashi 100, kuma hatta rashin zuwan ɗaliban ya ragu. Yawancin ɗaliban yanzu suna zuwa makaranta kullum, suna so su lallatsa kwamfutar hannu, suna son ɗaukar darussa daga kwamfutar ta hannu.
Saboda makarantar Takumana ba ta da wutar lantarki na ƙasa, saboda haka ne aka sanya musu wutar lantarki mai amfani da hasken rana don cajin ƙananan kwamfutocin. Amos Yendi ya fito daga Imagine Worldwide, ƙungiya mai zaman kanta da ke tallafawa shirin ba da ilimin.
For us to drive learning using the tablet, we need to have power. We are going to schools that are off-grid.
Muna kwaɗaita musu samun ilimi ta hanyar amfani da kwamfutar hannu. Muna buƙatar samun wutar lantarki sosai. Shi ya sa ka ga muke amfani da hasken wutar lantarki wanda ake samu daga hasken rana. Muna zuwa makarantun da ba su da wutar lantarki kai tsaye, mu saka musu waɗannan na'urori na samar da wutar lantarki da hasken rana. Muna samar da wuraren adana allunan ɗaukar karatu ta dijital. Muna horar da malamai da sauran jami'an ilimi wajen bayar da ilimi a matakin firamare.
Kwamfutocin farashin su ya kama kan dala 7 ga kowane yaro ɗaya. Masu sukar wannan shiri na da'awar cewa kamata ya a kashe kuɗin wajen ƙara yawan malamai a ƙasar da ake da yara kusan 70 a kowane aji guda. Mutumin da ke kan gaba wajen samun nasarar wannan shiri shine Dr. Joshua Valeta.
What we are doing actually is bringing an extra teaching and learning material.
Abin da muke yi a zahiri shine kawo ƙarin kayan koyarwa waɗanda suke ba mu damar yin abin da kowane malami yake son yi cikin sukuni. Yin amfani da malami ɗaya a cikin aji mai yara 106 kusan wani abu ne Ba na so na yi amfani da kalmar cewa ba zai yiwu ba, amma yana da wahalar gaske. Mu yi ƙoƙarin bayar da ilimi ga kowane ɗalibi aƙalla na tsawon minti 30 a rana. Ya kamata su samu wannan damar lokacin da za su iya koyo akan taki.
A gwaje-gwajen da suka yi kan ɗaliban sun gano cewa yara masu amfani da kwamfutocin hannu sun sami gagarumin ci gaba.
Ta gaida Umar Shehu Elleman da fasar rahoton Myra Anubi. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Aisha Sharif Baffa ta shirya, sai kuma Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.